Kawo Najeriya, inda ya ziyarci sabon babban birnin tarayyar ƙasar nan Abuja, har kuma ya kaiwa mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo gaisuwar ban girma a fadar gwamnati. A jawabin marhabin, mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce babbar karamawa ce ziyarar da babban limamin ya kawo Najeriya. Ya yi fatan za ta ƙara ƙarfin ƙawancen Najeriya da Saudiyya da kuma ƙara danƙon zumunci da ke tsakanin mutanen ƙasashen biyu. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi kira ga musulmi da a kasance masu kaucewa tarzoma kowace iri. Ya ce sai da zaman lafiya ake samun ci gaba. A mai da jawabi, Imam Al-Sudais da ya magana da Larabci ya jaddada cewa addinin Islama baya son tashin hankali, yana horar da zaman lafiya da kariya da kowa da kowa da kuma adalci tare da mutunta bil'adama. Sheikh Abdulrahman Ibn Abdulaziz Al-Sudais ya ce ya san irin taimakon da mataimakin shugaban ƙasa ke bayarwa ga ci gaban addinin Islama, ya kuma yi kira a gare shi da ya ƙara ƙaimi kan wannan babban abin kirki. Daga bisani, shugaba Obasanjo ya karɓi Imam Al-Sudais tare da gode masa kan amsa gayyatar buɗe cibiyar koyon Alƙur'ani ta Sokoto. Ya kuma yi fatan babban limamin zai isar da saƙon fatan alherin Najeriya ga Sarki Fahad, tare da fatan wannan ziyara za ta ƙara ƙarfin dangantakar Najeriya da Saudiyya.
Abuja, as pleasant as your stay in Sokoto has been, and we want you to convey our very warm greetings and our personal regards to the King and all the members of the royal family when you get back to the kingdom.
Imam Abdulrahman Al-Sudais ya tabbatar da shugaban Najeriya aniyar musulmi ta yin aiki da shi domin ci gaban ƙasa. Ya kuma kira ga musulmi a Najeriya da su zauna lafiya tare da waɗanda ma ba musulmi ba, domin kuwa addinin Islama na horarwa ne ga zaman lafiya domin ci gaba.
وداعية سلام ووئام بين الناس جميعا.
I would like to assure you that Muslims in Nigeria are ready to give you all the support you need and are ready to keep living in peace without any violence. And lastly, I call upon my fellow Muslims in Nigeria to try and live in peace and avoid the violence.
Imam Al-Sudais ya kammala ziyarar tasa ta kwanaki 4 zuwa Najeriya da yin ganawa a asirce da manyan malamai a Sokoto. Ya kuma yi addu'o'in musamman domin ci gaban zaman lafiya da tattalin arziki na Najeriya da kamfanin jiragen Kabo, wanda shine zaɓinsa, kafin ya fita zuwa filin jirgin saman Sokoto domin komawa gida Saudiya.
يا مصور.